Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirinmu na shirin sharhin jaridu. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabijin ɗinku ba. A daidai wannan lokacin muna tare da baƙonmu a cikin shirin namu. Barkanmu da dawowa.
To, barka da masu kallon mu. Shirin na wato shirin jaridu kenan ya karɓi bakoncin. Game da na shaida muku tun farko cewa a yau mun karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja, masani na kan tattalin arziki, kuma masana kan wato a falsafa na siyasa, kuma masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kuma shi ma fa dan siyasa ne, amma an ce wai su ne suka san ɗingishin kwado. Bar dai mu je ta wajensa. Honorable, barka da shigowa.
Barka da safiya.
To, alhamdulillah, jaridun safiyan nan sun rawaito kinkima kinkiman labarai. Manya-manyan labaran da suke ta yawo shine batun maganan a bari mu leƙa jaridar ta Daily Trust, inda ta buga babban labarin ta akan cewa tuni an yi nisa da wato fara zagayawa nema wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato karo na biyu. Ana ta masa yaƙin neman zaɓe a arewacin ƙasar nan, wanda watakila hakan baya ransa ba nasaba da wato yadda aka ga ɗansa Sheyi yake ta kare ɗaya wato a yankunan nan na arewacin Najeriya. Shin an kaɗa gangan siyasa ne? Shin lokaci yayi ya kamata ya haka? Shin menene manufar yawon da shi Seyi Tinubu yake yi? Dan shugaban ƙasa ne, baya yawo dai mu ce ko ya je shi neman kuɗi ne ko kuma neman wata alfarma. Me ya kai shi? Wanda kuma an ce a lokacin azumi ne, wanda kuma an san cewa Sheyi ba musulmi ba, tana ce a ce wai ta kila ya je ne ya sha ruwa, ko kuma a ce wani kamar manyan malamai suke yi na addini, su je su ziyarci yan uwansu, su yi wa'azi, su yi wawa. Amma ga wani waje da a jihar Kano an ga yadda aka cakudu maza da mata, an ce an yi batun maganan buɗe baki, aka ce aka ga su kuma suna ta shashewa, suna ta rawa da yan mata da samari da wawa. Me za ka yi ce kai wannan rabu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, minas samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Farko muna ƙara miƙa godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ke bamu dama na kasancewa a shirye-shirye irin wannan. Muna gode masa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da kuma malamai masu tarin daraja. A Hajji Abdul Fatah, kamar yadda kai tambaya akan ko an kaɗa gangan siyasa ne dangane da wannan labari da jaridan Daily Trust ta rawaito akan an ga shi Tinubu da dai wasu abubuwa na motsi wanda yake ta faman kaiwa da komowa. Hajji Abdul Fatah, kusan wani daga cikin wani abu wanda ya faru a tsarin siyasa da gwamnatanci na ƙasar nan wanda ya bambanta da sauran wasu tsarin siyasa da gwamnatoci da aka yi a baya shine wani abubuwa da ke faruwa a cikin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Wato in ka kalli daga ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023 da aka rantsar da shi mai girma shugaban kasa, shugaba Bola Asiwaju Ahmad Tinubu, akan karagar mulki na zama shugaban kasa, kusan zan iya ce maka ma daga wannan rana aka sa ɗan ba na neman hanyoyi da za a koma kan karagar mulki ta shekara ta 2027. So kusan zan iya ce maka ba a sami wani shugaban kasa da aka taɓa yi, musamman na mulki na gwamnatin farar hula a ƙasar nan, wanda irin shi daga fadawarsa ofis yana yin abubuwa guda biyu ne suke tafiya a lokaci ɗaya, wato ana governance kuma ana politics, sai irin Bola Ahmad Tinubu.
To, amma hakan daidai ne?
Eh, to ba daidai bane gaskiya, saboda yin hakan ya kawo tsaiko da kuma wasu koma baya don ganin samun ci gaba da nasarori da ya kamata a samu a wanzar da ayyuka na governance, wato na gwamnati a gwamnatance da abubuwa makamantar wannan, saboda ba a gudu da susan duwawu, kuma taura biyu ba ta haɗuwa a baki ka ce za ka tauna su, ba zai yiwu ba. So idan aka ci zaɓe, a ka'ida akalla dai ana son shi shugaban ƙasa ko kuma wanda ya ci wannan zaɓe ya shiga ofis, akalla dai ya zamanto ya shafe shekara 2 cir babu wani magana da ya kai ya kawo na siyasa ko wasu abubuwa makamantar wannan da shauransu. Kaɗan daga cikin bayanan da abubuwan da suka faru, Hajji Abdul Fatah, wanda zai nuna maka haka shine na farko dai, da ya tashi durowa ofis, da ya tashi kawo ministocinsa, sai ya kawo ministoci na haɗin gwiwa, kuma ya kawo mutumin da ya shahara ya zama shine kusan ya buwayi kowa a cikin wannan gwamnatin da ma ƙasa a siyasar ƙasan gabaki ɗaya, wanda ina ganin tun daga ranar da aka rantsar da shi a matsayin minista har zuwa yanzu babu ranar da zaka samu jarida bata rawaito labarin Barista Nyesom Wike ba, wato ministan babban birnin tarayya na Abuja. So kawo shi cikin tsarin gwamnati shi ma ita kanta wata siyasa ce.
Wanda kuma tun daga lokacin da aka kawo, in ka duba irin rusau da yake yi a jam'iyyun adawa, dan ba jam'iyyar PDP kaɗai yake rusawa ba da tabawa da abubuwa makamantar wannan, so irin rusan da yake yi da tsare-tsare da gyare-gyare da kuma share mashi mai girma shugaban ƙasa hanya na sharan fage zuwa ya dawo akan karagar mulki shekara ta 2027, zaka san cewa lallai wannan abin tun farko da aka zo maganar da na faɗa maka haka take. Abu na biyu shine, a koda yaushe in ka kalli yadda takon saka ke akwai a tsakanin a ofishin shi mai girma mataimakin shugaban kasa, wato Kashin Shattima, da kuma shi mai girma shugaban kasan kansa, da kuma ofishin matar ita shugaban kasa, da takon sakan da ke akwai tsakanin ofishin shi mataimakin shugaban kasa da kuma shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasa, da waɗannan abubuwa, irin wannan takon sakokin da aka dinga samu, wani lokaci ka ga ya yi shiru, an benca shi da dai wasu abubuwa makamantar wannan, kawo har zuwa yanzu abubuwa wanda suka ta kaiwa da kawowa. In ka kalli matsaloli da aka ta samu da gwamnoni, wasu iyayen gida sun samu matsaloli da gwamnoninsu, kamar gwamnan jihar Kaduna, kaga ya samu matsala da shi ubangidansa Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, wanda kowa ya san cewa Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i ya yi ruwa ya tsaki da kuma strategy da tsare-tsare da ƙarfin iko da hikima da basira, duk wani abin da ya kamata ya zuba ya zuba don ganin cewa gwamnan jihar Kaduna ya zo a matsayin gwamna a jihar Kaduna. So amma ka kalli takon sakan da ke akwai tsakanin shi da shi tsohon mai gidan nasa, za ka ga cewa ba wani abu bane, akwai fadar shugaban kasa tana da hannu a ciki. Kuma wannan hannun ba hannu ne akan komai ba, Hajji Abdul Fattah, hannu ne wanda ya shafi batun maganar siyasa ta shekara ta 2027, tunda shi mai gidan nasa Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ya ja daga ya koma gefe, to kaga dole ana da buƙatar replacement, waye ne zai iya mai gurbinsa akai. In ka kalli ta taburtsa da ake yi a jihar Kano akan abubuwan da ya shafi maganan sarauta, gangaro ga batun maganan hayaniyar kotu da aka fafata tun daga karamar kotu har zuwa Supreme Court, da dai abubuwan da suka biyo bayan Supreme Court, yau ka ji an ce maka Rabi'u Musa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC, za a canza shugaban jam'iyya, za dukkanin waɗannan abubuwan ka kalla za ka ga cewa abubuwa ne wanda suke tan ta'allaka ne kuma suna da abin nan kamanceceniya da abin da ya shafi zaɓen shekara ta 2027. Kuma gashi sabu sabon ma abubuwa da yanzu ya fara bayyana, daidaito da kuma samun haɗin kan da shi mai girma shugaban ƙasa ya fara yi tsakaninsa da Kiristocin Arewa, wanda ake ganin cewa ma za a iya canza shi mataimakin shugaban ƙasan nan gaba kaɗan idan aka zo zaɓen shekara ta 2027 din, za a iya kawo mutane irin su Yakubu Dogara don ganin cewa su yi replacing ɗinsa akan irin waɗannan abubuwan. Duka wannan irin saƙa ne da ake yi. Shi kuma ɗan siyasa kullum yana saƙawa, yana tufka ne, yana warwarewa. Idan ya tafi, in tafiya ta tafiya, gurin da ya kamata a saka abu sai a saka ta a gurbin shi, gurin da ya kamata a cire sai a cire. Haka kullum lissafin siyasa take. A siyasa ne, Hajji Abdul Fatah, idan aka ce maka ɗaya a haɗa da ɗaya ba biyu yake bayarwa ba? A siyasa bai bada biyu. Ɗaya a haɗa da ɗaya zai baka huɗu ne ko ya baka shida. So shi yanayin tsarin lissafin gidan siyasa daban ne da irin lissafi na mathematics da abubuwa makamantar wannan. To kullum a cikin siyasa ake yi, a cikin lissafi ake a cikin zaurukan siyasa, kuma ya za a yi a sauya, ya interest ɗin wancan zai haɗu da na wancan saboda wancan ya cimma burinsa da abubuwa makamantar wannan. So wannan ba abun mamaki bane, Hajji Abdul Fatah.
Sosai. To Honorable, mu duba labarin nan na zancen Natasha, wanda ina ganin duka jaridu na yau sai da suka wallafar da labarin. Kuma a taƙaice dai labarin nan ina ganin yaƙi gaba yaƙi baya har ila yau, inda har Saraki ya fito yake ba Akpabio shawara kan kada ya mai da wannan zancen ya zama na kabila ko kuma na siyasa. Kuma ita ma ƙungiyar fafutuka kara haƙƙin ɗan adam, wato SERAP kenan, ita ma ta fito ta ce a soke koran da aka yi wa Natasha. Shi kuma babban lauyan nan, watan Femi, ya ce duk wakilan da aka kora a baya to an mai da su kujeransu. To shin Honorable, ya me yasa labarin nan shi ya ƙi yin gaba ya ƙi yin baya? Kuma sannan ya ka kalli wannan
Ni ina ganin jiya da daddare ko nake da na ga labaran nan sun zo barkatai haka, yau da safen nan nake gaya ma kaina akan cewa an Allah da ina ganin na kai gaban da kusan zan daina ma bi ta kan wannan labarin gabaki ɗaya, saboda labarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, nanatawa ana ta hitin ɗin abin da shauransu. Kuma waɗanda ya kamata suke da ruwa da tsaki ya kamata a ce sun zo sun zauna sun yi abu akan wannan, bai kamata bai sun ki zuwa su yi wannan abubuwa da shauransu. Ita dai Natasha nan dai matan aure ne, kuma bacin matan aure ce akwai yankin da ta fito na take wakilta. A yankin nan akwai shugabanni, a gwamnan jihar ta da na jihar Kogi, Da shauran mutane waɗanda suke 'yan jam'iyya da shauran 'yan jam'iyyar da take ciki da abubuwa makamantar wannan, duka suna da ruwa da tsaki a ciki da shauransu. Hakika shigowar mutane irin su Bukola Saraki abu ne wanda ni gaskiya nake da marhaba da shi, kuma ina ganin dama irin abubuwan da ya kamata a yi kenan. Ni dama na so a yanayin shawara da nake ta badawa shine akwai mutane kamar irin su shi Bukola Saraki, irin su David Mark, irin su Ayim Pius Ayim, irin su Ken Nnamani, duk dai wani tsohon shugaban majalisar dattawa wanda yake raye a yanzu kuma yake da lafiya, ya kamata su shigo su saya ma ita wannan zauren majalisa a yake da suna mutunci da kima a idar duniya, saboda sun hau kan irin wannan kujera, kuma bai kamata a ce zuwa yanzu ga irin abubuwan da yake biyowa kan bayan irin wannan abubuwa akan kujeran su na mulki da kuma wannan zauren majalisa ba. Kamar yadda na saba faɗa, wannan zaure an ce ita ce zauren dattawa. To ko a anguwa ne da aka ce waɗannan su ne dattawan anguwa, su ne waɗanda idan matasa ko kuma waɗanda sun yi abin da ba daidai ba ake kawo musu ƙara don su zauna su yanke hukunci akan wannan, ko ta yi shi wanda aka yanke ma hukuncin daɗi ko ba ta yi masa daɗi ba, su suke ɗaukar mataki akan wannan, saboda girman su da kimar su da shekarun su da isarsu ta kai su yi irin waɗannan abubuwa da sauransu. So ina ganin shi shigo wanda Bukola Saraki ya shigo ne a ɓangaren yar a matsayin na yar jam'iyyarsa. So ya zo yana magana ne da yawun jam'iyya. Ni kuma na so ne ya yi magana a matsayin shi na elder statesman wanda yake tsohon shugaban majalisar dattawa ne na ƙasa, kuma don a saya wa ita zauren majalisa din wannan lamari da shauransu. To kuma in shi ya yi namijin ƙoƙari ya yi irin wannan, akwai mutane irin su David Mark din da sauran mutanen da na ambata, su me suke jira? Ya kamata a yi kukan kura a ga an kawo ɗauki akan wannan lamari, saboda yayin da kullum ake buga wannan jarida, yayin da shi mutuncin shugaban majalisa din yake zubewa, da abin da aka ce maka ya hada da mace, kuma har ya hada da abin da ya shafi nema irin wannan da shauransu, abu ne da kullum duk inda duk da dai na ga shi ma na ta ƙoƙarin yin wasu abubuwa wanda za su kare mashi mutunci da martaba da abubuwa makamantar wannan. So amma a koda yaushe an zo kallon irin wannan al'amuran, akan ba mace ne gaskiya, saboda idan da bai yi ba za a iya cewa ai da ba zai abin nan da shauransu ba, kuma wanda kusan a baya akwai tarihin abubuwa makamantan wannan. Su kuma menene, babu abin da baya wucewa a rayuwa. Ina ganin ya kamata a ce an yi wani namijin ƙoƙari a zo a kirawo waɗannan mutane a ba da haƙuri, zauren majalisa su yi haƙuri su dawo da ita. Na 'yan kwanakin nan mana ta tafi wannan suspension din, an nuna mata ƙarfin iko, an nuna mata cewa lallai akwai isa, an nuna mata cewa akwai hukunci a cikin zauren majalisa. Sannan shi kuma durƙusa ma wada ba gajewa ba ne. Natasha, ki yi haƙuri, wannan abin da ya faru, idan ma na yi, idan ma ban yi ba, ko da a kudindina ne, Hajji Abdul Fatah ya ba da haƙuri, ya zamanto cewa an yi haƙuri dai a yafe wa juna gaba ke ɗaya a zauna, dan bai isa ya kore ta a majalisa ba, ita ma kuma ta kore shi a majalisa ba. So amma kuma idan yunkurin yayi yunkuri, wannan abubuwan, wannan rikicin da kake gani tana iya kawo ci gaba da ruruwan wuta wanda zai iya kawo sanadiyan shi ya rasa kujeran shi, duk da dai ba zai iya barin kujeran sanar president din ba, amma mun duk da dai mun san irin ƙarfin iko da isa da yake da shi a cikin zauren majalisa da kuma ƙasa gabaki ɗaya da sauransu. So akwai buƙatar a samu daidaito, manya su shiga cikin wannan lamari a ba juna haƙuri. Akwai mutane irin su ministan mata da dai abubuwa makamantar wannan, duka su kirawo ta a zo a ba da haƙuri a yafe wa juna. Dole ne fa in mata gama wata 6 nan za ta dawo cikin majalisa, tana zaune kuma shine presiding officer a cikin wannan zauren majalisa.
Yana kallon sa.
Sai ta ɗaga hannu ta ce tana so ta yi magana, shine yake da iko da daman da ya bata za ta yi hannu da abubuwa. Akwai manipulation da abubuwa makamantar wannan wanda koda ta dawo din, idan dai babu daidaito a tsakaninta, kuma zauren nan kaman wani cult ne, Haji Abdul Fatah, dan ka ji bayanin da shi shugaban masu rinjaye na zauren majalisa din, shi Bamidele Opeyemi, yake magana akan irin abubuwan, duk kusan manyan principal officers na ciki da kuma masu faɗa aji, za ga cewa suna goyon bayan shi shugaban majalisa ne.
To za su gyara miyar su
ne. To dole su gyara miyar su, Haji Abdul Fatah, tunda dama an je gyaran miyar ne a wannan da sauransu.
Kwarai da gaske.
To kaga akwai buƙatar a samu daidaito, saboda ita ce za ta cutu daga baya gaskiya.
To baya ga wannan, mu kalli turka-turkan jihar ta Rivers din, inda aka samu shi gwamnan ya gayyaci 'yan majalisu, wanda tuni suka yi watsi da ita wannan gayyata din dai. Da alamu kamar shi Siminalayi Fubara yana son zaman lafiya na jihar Rivers, amma dai Nyesom Wike ya hana ta zama lafiya, domin kuwa wataƙila daga nan ne ake ingiza mai kantin ruwa, daga nan ake shirya komai dangane da yadda za a hargitsa siyasar ta wato wannan, wanda kuma masana falsafar siyasa suna ganin cewar wato duk wannan abun kawai saboda sabanin fahimta ko kuma rashin yin biyayya ko kuma rashin samun abin da ake nema ne a siyasance, wataƙila shi ya kai ga ingiza faruwar wannan lamari ko kuma ruruta wannan ita wata siyasa da ke ci a yanzu haka a jihar Rivers. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan
To Haji Abdul Fatah, wannan lamari matsala ne wanda ya shafi mutane Masu karagar mulki guda biyu, kuma kowa na da ƙarfin iko, duk da dai ɗaya za a iya cewa ya faɗi ƙarfin iko. In aka ce kai ne gwamna, kai ne chief security officer na jihar ka, kuma kai kake da ruwa da tsaki akan duk al'amuran da ke kaiwa da kawowa. To duk da dai irin tsari da muke gudanarwa a ƙasar nan na system ɗin shugabanci, za a ga cewa idan kana da gata ko kuma da wani ma'amala da gwamnatin tarayya, za a iya kawo maka ɗauki kai abubuwan da ya kamata kai da shauransu. Hajji Abdul Fatah, abin da shi wannan mai girma gwamnan jihar Rivers ya yi gaskiya abin yabawa ne, kuma abu ne wanda ya kamata a ce su ma ɓangaren majalisa din sun yi shifting ground, wato sun dan matsa daga matsayin da suke ciki zuwa ansa wannan gayyata da aka yi domin a samu zaman lafiya. Kaga da ai bai amince da su waɗannan mutane ba. So amma a yanzu kasancewan kotun koli ta ba da, ta yi shari'a, ta yanke hukunci akan cewa lallai waɗannan mutane suna nan a matsayinsu na shugabannin majalisa, dole ya dawo da hudda da gudanar da al'amura a tattare da su da shauransu. So gayyatan da ya musu, ya musu gayyata ne, kuma ya lissafa ajandodin da za su tattauna akan wannan al'amura, ya za a yi a ciyar da jihar Rivers gaba, tattaunawa akan kuɗaɗen su na tsawon lokutan da suka yi lokacin da ba sa ofis da abubuwa makamantar wannan, sannan da dokoki da aka yi a wancan lokacin da ba sa kan, ba su ne suke wannan gurin ba, ta ya za a yi a gyaggyara irin waɗannan abubuwa da shauransu. To kaga Abdul Fatah, wannan abu ne mai kyau kuma abu ce wanda take da kyakkyawan fa'ida. So ƙin ansa wannan gayyata da dai abubuwa makamantar wannan, ina ganin kamar ya ƙara tabbata da ƙara fitar da lamara fili akan cewa akwai wanda yake ziga su cewa su yi ko kar su. So babban yunkuri dai da suke da shi a cikin zuciyarsu, wanda kuma duniya ta zara ido ta ga wannan abin zai yi ko ba zai yi ba, shine su yi yunkurin cewa za su cire shi. Kuma Abdul Fatah, ita zauren majalisa tana da doka da kuma tsari akan akwai tsare-tsare. Ɗaya daga cikin tsare-tsaren shine sai halastaccen gurin da aka yadda majalisa ta zauna ta yi wannan zaman majalisar nata, gurin da gwamnati ta yadda ta halasta akan cewa wannan shine zauren majalisa da za a zauna a yi aikin majalisa. To lalle fa in ba a wannan gurin ba ne, Hajji Abdul Fatah, da wani aikin da za a yi a ciki da sunan cewa an yi aikin majalisa, aikin banza ne. Shi kuma wannan gwamna ya ba da executive order a wancan lokaci da ake ta wannan hayaniya akan cewa akwai zaure da ya ware a cikin fadar gwamnati, kasancewan an rusa wancan zauren majalisa din, gyara da ake yi da sake mata fasali, cewa ga wannan guri da shine ita ce wanda gwamnatin jihar Rivers ta amince akan a ranga gudanar da aikin majalisa a cikin wannan guri. To kaga duk wani abin da za su yi na zaman majalisa wanda yake sabanin wannan guri, kaga zaman to is null and void, abu ne wanda bai yi ba. Duk dokan da suka yi a wani guri da bai nan bai yi ba. To da irin waɗannan abubuwa, kaga abu ne wanda ya kamata a samu daidaito. Shi yana da ƙarfin iko, su ma suna da nasu ƙarfin iko wanda kotu ta ba su da shauransu. Kuma na ga bitan da a ɓangarorin shi mai girma gwamna din suka yi, sun yi nazari akan abubuwan da suka shafi, akan abubuwa waɗanda suka shafi hukuncin da ita Supreme Court ɗin ta yanke. Daga cikin abubuwan da suka yanke, akwai guraren da ita Supreme Court ɗin bata taɓa ba baki ɗaya, shine kan batun maganar cewa menene matsayin su waɗanda ya bar jam'iyya daga wannan jam'iyyar ya koma wata jam'iyya. So saboda haka yanzu haka an sami wasu ƙungiya na lauyoyi a jihar Rivers ɗin wanda sun rubuta wa ita majalisar jihar Rivers ɗin yanzu akan cewa daga cikin abubuwan da suke buƙata shine akwai buƙatar shi shugaban majalisa ya declaring ɗin kujerun waɗannan 'yan majalisu ɗin vacant, saboda a cikin wancan judgment ɗin da ita wancan ta ba da ba su yi wannan ba. Duk da yanzu an fara samun ƙaura, kasan wani lokaci gidan siyasa kamar da'iran filin ƙwallo ne, yanda ake siyan 'yan wasa daga wannan club din su koma wannan club. To an samu kusan mutum uku yanzu daga ɓangaren shi Nyesom Wike sun fara komawa ɓangaren shi mai girma gwamna. To kaga abubuwa sun dan fara sassauyawa da daidaito da sauransu. Ba duk wannan ne abin da muke buƙata wai wannan ya fita daga wannan camp din ya koma wancan camp din ba. Abin da kawai ake buƙata shine ya za a yi koda su a matsayin su na 'yan camp din Nyesom Wike ne, 'yan majalisu. To mun ji shi yake da 'yan majalisu a jihar Rivers mai majority, to shi kuma wancan shine mai girma gwamna. To akwai buƙata fa dole da ɓangaren zantarwa da ɓangaren yin doka, dole sai sun yi aiki tare don ganin a cikin cewa an samu yadda za a ciyar da jihar Rivers din gaba gaba ke ɗaya. Idan ba haka ba, za a ga an ta tafiya ne a cikin rudani ta yadda har gwamnatin shekara 4 ta kare ba tare da an samu wannan ba. So kuma wani abin da ya kamata ka lura shine, Hajji Abdul Fatah, cire gwamnan nan a yanzu ba karamin fitina za ta tayar a cikin jihar Rivers ba. Kuma kaga ƙasar nan ba ma buƙatar wani abin da zai tada fitina da wani abubuwa makamantar wannan, saboda kasancewar jihar Rivers tana daga cikin jihohin da ake ɗiban man ɗanyen man fetur wanda Najeriya ta dogara a kanta a ciki. To in jihar ta rikice, babban gurin da za a fara kai ma hari.
Shine wannan gurin, saboda a ja attention ɗin gwamnatin tarayya ta gane cewa lallai in ba ta shigo ta yi wani abu akan wannan al'amarin ba, to fa lallai abin ba zai tafi yadda ya kamata ba.
Gargare da labarin da yake nuna cewar sace shi Janar Tsiga da aka yi, wannan ya alamta wato taɓarɓarewa harkar tsaro dai har yanzu tana nan tana fama a wato jihohin arewa. Me za ka iya cewa?
To, Alhaji Abdul Fatah, ai sace Janar Tsiga da aka yi, janarori nawa ne aka sace? Ina su aka kashe ma, ina su Janar Alex Badeh da dai sauransu, ga su nan gabaki ɗaya. Haji Abdul Fatah, ai janarorin da aka taba da manya-manya waɗanda ga su nan ba za su girgu ba a ƙasar nan gabaki ɗaya. Haji Abdul Fatah, ai abin ya wuce da kake tunani. Shi tsohon general na shi tsohon shugaban hukumar NYSC na ƙasa, Janar Tsiga, wanda aka sace a jihar Katsina. To kaga in ka lura za ka ga cewa dama jihar Katsina tana daga cikin jihohin da irin waɗannan lamurka suke fuskantar matsalar tsaro, matsalar tsaron ta kamari a irin wannan gurare. To kaga sace shi, ai ni bana kallon wannan a matsayin wai dan an ɗauki wani general na soja a matsayin akwai yana da wani bambanci da wani. In aka ce maka yau ka bar gwamnati, Hajji Abdul Fatah, ka sauka akan kujeran iko, ka koma wani gefe, to relevancy ɗinka da protection da wani abu da zake baka da shauransu, Hajji Abdul Fatah, za ga cewa lallai ba wani abu ne wanda ake da abin nan da shauransu ba. Bare kuma mutane irin su Janar da Tsiga dattawa ne waɗanda irin mutane masu dattako, wanda ko da lokacin da ya yi aiki a hukumar soja za ga cewa ba irin mutanen nan ba ne waɗanda suke zalamammu, waɗanda kusan komai suna saka kansu a ciki da abubuwa makamantar wannan. So idan har kana son ya zamanto cewa ka yi maintaining din kusan status quo da yadda lokacin da kake mulki da yadda baka mulki a wannan lokacin, to ya zama dole ya zamanto cewa ka zama hantsi a gidan kowa. In ka bar gwamnati, ya zamanto cewa kuma ka yi kulla alaka da gwamnatin, kyakkyawan alaka, duk abin da kake buƙata da wannan da sauransu. Kuma haka ba zai yiwu maka ba sai ka shiga siyasa, kamar yadda kaga irin su Janar Buratai, irin su Ihejirika da sauransu, yau kaga duka sun dawo sun zama su Dambazau, kaga yau duka sun shiga cikin wannan. So in ka kalli irin su Janar Dambazau, irin su Ihejirikan da sauransu, da su Hamza Al-Mustapha, to me yasa kage suke da tsaro sosai sosai da abubuwa makamantar wannan?
Hamza
Saboda sun yi maintaining din close relationship tsakaninsu da gwamnati. To mutane irin su Tsiga yanzu, bacin cire, bacin kama Tsigan da aka yi, kai ba kama manta da cewa an yi wani janar da Tsiga a ƙasar nan da wani abu makamancin wannan.
Kwarai da gaske.
So wannan shine.
To ina ga daidai na lokaci, bari mu je waɗannan fasa mu shi ta mun da kuma ba masu kallon mu da masu ma shigo cikin shirin su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanta muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya. Kana bakonmu Honorable Kabir Muhammad Buhun Kararran Abuja ya mana fashin baki akan wasu muhimman kanunsu. To a wannan lokaci kuma za mu je mu ɗan numfasa, da zarar mun dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da suka ja hankalinku. A nukan sai kun ce kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba. A daidai wannan lokacin za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. Barkanmu da dawowa.
To Fatima, barka da dawowa. Kin san na'urar da mutane ya kamata su yi ta kira yana nan a hannun ki, kin kima shi, shi yasa ma ki ga yana ta wannan ɗinki. To da dai makamantansu. To masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun dai ji yanda muka karanto muku labarai daban-daban daga kowane, wato da wasu daga wasu gidajen jaridu. A yanzu kuwa lokaci yayi da zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi dangane da irin labaran da aka karanto suka ja hankalinku, suka burge ku, kana wanda kuma aka yi wato a shirya kai. Tare da fatan ga lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, za mu sanya muku lambar domin ku kira ku shigo cikin shirin tamkar ana yi da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye kai tsaye. Honorable, barkanmu da dawo.
Barka da dawowa, Haji Abdul Fatah.
Ana
Barka, Hajiya Fatima.
Na cewar Najeriya tana ta shigo da wasu kayayyaki, bari dai in ce ko gonjo. Ana me ne Fatima labarin yake cewa?
Cewa aka yi har ila yau.
Har ila yau.
Ba a daina shigowa da kayan da ƙasashen Turai suke shigowa da shi ba, wanda aka gama amfani da shi, wanda ba su da amfani a ƙasa. Su kuma 'yan ƙasa sun hura wuta.
To bari dai mu ɗauki wannan sun hura wuta, ba mu hura wuta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Da kai da manyan baki, barkanmu da asuba.
To barka, a barka da wannan lokaci. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To kuma dai sannu da shigowa mutanen PRP.
To gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi, muna ta jin labaranku na wannan tasha Kaftan da kuma mu masu ɗan sharhi ne yau da kullum. To gaskiya aka ban lallai lallai in dinga kasancewa cikin wannan tashar, kuma yau ɗin nan Allah ya sa na kasance da ku. Gaskiya Allah ya ƙara jagoranci.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya wuce muku gaba, Allah ya ɗauka ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To kai tsaye ba zan tafi ga jaridar nan da ta ɗauko maganar ziyarar da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna yake kai wa tsofaffin ministocin ƙasar nan da kuma Seyi Tinubu, wannan ziyarar da yake. Wato ziyarar Seyi ma Tinubu, wato ana figewa da guzuma ne a harbukar sana.
Kwarai da gaske.
Dan menene kuwa dalili? Shi farko Seyi Tinubu ba za mu ce mai musulmi ba ne, dan ba musulmi ba ne. Kuma yau idan musulmi za ka yi abun ka, ka yi shi khalisan liwajen lahi, ka yi shi domin Allah. Yau iri na irin ka a ce yau za a zo a gayyace mu mu sha mu je shan ruwa, to sai a sa albarka, a roƙi albarkar mu domin darajar mu masu azumi ne, domin kwaɗayin wannan ladan da addu'o'in da za mu yi a karɓa. Amma ka je ka gayyato wanda ba musulmi ba, ba addinin ku ɗaya ba, ka ce Wai za ku zo ku sha ruwa, wannan tsakani da Allah ana neman wani shiga ne a gurin shi Sheyi zuwa ga Tinubu, ko kuma ana neman wata shiga ne daga gun Tinubu shi Sheyin ya wuce gaba. To dan Allah, dan girman Allah, mutane in za mu yi abin mu yi shi dan Allah. Duk abin da ka ga naka ne, wallahi ba za ka mutu ba sai ka ci. Haka duk abin da ba naka ba ne, wallahi sai ka ci shi kafin ka mutu. Wannan na tsaya a gun haka, ba zan tafi kan maganar da El Rufa'i yake wannan ziyare-ziyare. Wannan ziyare-ziyare, ko zai yi takarar shugaban ƙasa ko ba zai yi ba, mu ba shi ba ne ya dame mu. Amma a matsayina na ɗan PR, El Rufa'i ɗan APC ne, don har yanzu ban ga takardar shi ya fita ba. To muna kira da sunan Allah, tun daga gan Atiku zuwa kan Kwankwaso zuwa kan na Peter Obi, zuwa in dai dan talakawa nake da mu ma jagororin jam'iyya a jihohi, in dan talakawa nake dan ƙasar nan, domin ƙasar nan ta cika, ta batse, ta buɗe, jira kawai take ta fashe ƙarƙashin gwamnatin APC. To matuƙar ba mu zo mun haɗa kai a cikin jam'iyyun nan ba da jagororin da suke neman shugabancin ƙasar, Atiku ya cire sai ya yi shugaban ƙasa, Kwankwaso ya cire sai ya yi shugaban ƙasa, Peter Obi ya cire sai ya yi shugaban ƙasa, wannan ya cire sai ya yi
Waye ya kamata a zaɓo to in ka cire waɗannan?
A zaɓo mutumin da muke ganin in muka sa shi a gaba zai karɓa a gurin 'yan ƙasa.
Kaman waye kenan?
A'a, ai ba za mu ce ba, ai ni kaɗai a matsayina ban isa in goyi
Ra'ayi ne ai, ra'ayi ne kuma 'yanci.
Yanzu misali, idan ra'ayina ne a ɗauko na jam'iyyata ko na Abiola, ina da yakinin an sa shi a shugabancin jagorancin a Najeriya za ta karɓe shi.
Gaskiya ne.
Mu ɗauko Kwankwaso, muna da yakinin in mun sa shi a jagorancin ƙasa, ƙasa za ta karɓe shi.
Wasu suna jira a bisa layi.
To mu ɗauko Atiku
Eh, har ila yau kuma, na'am.
Gaba ɗayan mu mu duba wanda muke ganin zai je ya karɓa a dukkan kusurwoyin nan na Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Ba gaskiya Allah ya saka mu.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ga wani ɗan gyara a cikin maganar shi mai kira daga Plateau. A don misali musulmi ya gayyaci wanda ba musulmi ba ne zuwa wajen buɗe baki, wannan ba wannan ba ne.
Wannan an yi sau da dama ma,
Yauwa, an yi sau da dama ana yi wannan.
Wanda ake zuwa ya a fadar shugaban ƙasa fa lokacin Goodluck Jonathan ba a zuwa a sha ruwa da abubuwa su wannan.
Zamantakewa ne. Yawwa, zamantakewa ne, sai dai mu kalli abin ta fuskar siyasa ko kuma menene dalilin yin haka din, amma kada a ringa ɗaukan wannan maganan wai ko don musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Wannan magana san bata da muhalli a wannan wuri, tare da fatan za mu gane insha Allah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Sufiyanu Sama'ila daga Kaduna State, ƙaramar hukumar Kubau.
To mutanen Kubau, me ka shigo mana da shi? Menene gudunmawar?
To muna ma babban bako barka da zuwa kuma Allah ya sa tashi lafiya.
Barka da wannan lokaci.
Yana amsawa.
Ina godiya.
Kuma muna jin daɗin, ni kaina na bibiyan tashan ku sosai, ina sauraron shirye-shiryen kuma ina jin daɗin abubuwan da kuke tattaunawa a kai.
To muna godiya ƙwarai.
Ni zan ɗan yi magana akan maganan can na jihar Rivers nan, kamar Wike da wannan gwamnan Rivers.
Bismillah Fubara. Muna tare da kai.
To gaskiya ne ina ganin shi dai wannan Wike ya riƙa jin tsoron Allah, ya gane komai lokaci ne, shi tsaya su kalli jihar Rivers.
Gaskiya ne.
In su kalli jihar Rivers, ba kowa ya riƙa kallon ma shi biyan bukatun shi kawai ke nema, ba wai jam'iyya ne ko mutanen jihar shi ba. Ni dai ana tunanin da nake.
Ga wannan gaskiya ne, muna godiya ƙwarai da gaske.
Inda ka kalle da yake gudanar da rayuwar shi, kafan shi ɗaya na APC ne, ɗaya na PDP, a haka kuma ake haƙuri da shi.
Wai shi a haka baya son kenan, na'am.
To saboda haka muna ba da shawara ya yi haƙuri ta kalli jama'ar Rivers a matsayin shugabancin da Allah ya ɗora musu. Su tsoron Allah su kawo ma mutanen Rivers ci gaba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya tafi da irin wannan abu za ga Allah ya taimake ko ya gama mulkin, za ga Allah ya bashi natsuwa da zaman lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci.
Amma irin wannan muna ba shawara, duk abin da ka je da biyan bukatan ka kai a haka, to wata rana da ƙarshe abin da zai dawo maka mu muke ji.
To. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma na gode, Allah ya tashe ku lafiya.
To Allah ba zumunci.
Amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Biyu. Na ji maudu'i, alhamdulillah, ba ko san da zuwa, Allah ya saka da alheri.
Amin. Da wa muke tare kuma daga
ina? Da mutane akan jaridun nan, dalilin kowa ya san abin da yake tafiya.
Menene sunan malami kuma daga ina yake kiran mu?
Muhammad Sade Galadima ne daga jihar Borno a Biyu.
To, mutanen Biyu ko ya kusar Wandale duka tun.
Eh, haka, Allah ya saka maka da alheri.
To,
ka dan zama tana, alhamdulillah.
To.
Ka dan mutane kirki ne.
Eh, to ina gudumawar?
Ina magana akan maganar IBB da yaron Abacha ɗin nan. Kaga na farko fa, shugaban kasa IBB ɗin nan ana kiran shi Maradona, shi ya kawo Lagos zuwa Abuja. Ɗan arewa muna da respecting nashi, ɗan Najeriya suna respecting nashi. Amma magana da na baya, magana Abacha wanda ya rasu ya bar duniya, me ya amfani wannan magana ne? Bai kamata ba. Dalilin duk wanda ya bar duniya wannan shi ma tabbata fa zai je da gaskiya da ƙarya. Bai kamata a yi wannan magana kwata-kwata ba, domin mutanen arewa, mutanen Najeriya suna girmama shi. Idan girma ne ya zo mishi yanzu, abin da ya saura mishi a kan gafarin layi ne, ba wai maganar wani akan wani ba. Abin da ya dafa ya wuce, me zai sake nema a duniya? Abin da bai da shi ne bai da shi? Addu'a ne kai nemi ya haɗu da Ubangiji salami lafiya. Ba wani roƙon kanmu da zaka yi, ba wani wanda ya yi laifi ba, abu ya wuce. Maganar ɗin nan shine guda ɗaya, addu'a da ya tsora shine abin da ya sa. To Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Maganar nan da maganar wannan yar majalisar nan kuma da muke dubawa yanzu ɗin nan, maganar ya bi ta ko ina. Yanzu ga tsohon shugaban majalisa yana magana a yi kaza, a yi kaza. Yanzu ka duba su gudu da sauran, ya kamata su sa baki a wannan din. Ba wanda bai yi kuskure ba. Shi shugaban majalisa ana ta tunani ya taɓa irin wayannan zarge-zargen daga baya. Ya kamata shi ma a ja kunnen sa 'yan majalisa nan, don 'yan majalisa in an dakatar da mutum ma su abincin su suke gyarawa, ba wai suna gyara Najeriya ba ne ba. Idan za a ba wani abu ya laifin da suke jin tsoro yanzu, kar su ce ma shugaban majalisa ya yi laifi sai a zo a yi wani magana. Kaga dole ko wannan da gurin zaman nan yana so ya gyara abincinsa ne, ba wai abincin talaka ba ne, domin kuɗi ne suke nema ba wani.
Sai ɗanzi. Yawwa. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, Abdul Fattah, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri, fatan ka waye gari cikin koshin lafiya.
To lafiya mu gala, alhamdulillah, gashi.
Tare da aboki aikin ka Hajiya Fatima da babu, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Na'am.
Masha Allah, wata kan na ji shirin shafin kanin jirgi, wata kan abin da nake kara jawo hankalin dukkanin 'yan siyasan mu gabaki ɗaya, musamman su waɗannan jigajigai wanda suka shafi kawai irin su Rabi'u Musa Kwankwaso da shi wannan ɗin na Kaduna El Rufai ɗin nan, wanda yake lalle El Rufai ko ba komai da shi aka tara aka gana mu talakawa azaba. To amma dai duk da haka dai ɗan arewacin Najeriya ne. To amma dai mun in dai suna kishin arewacin Najeriya ne kuma suna so cewar lalle a fito da cikin wannan kanyin da ake ciki a kai, hatta har shi Peter Obi ɗin sa Atiku Abubakar ɗin nan, ya kamata a ce su haɗa kansu, dukkan su a cikin su kowanne shugaban ƙasa yake so. To amma ba ta yadda za a yi su zama shugaban ƙasa ga baki ɗayansu. Dole dole sai da ƙarfin wannan da ƙarfin wannan an haɗu, cewar domin an haɗu kenan za a iya tunkara wannan jam'iyya. Ina mai tabbatar maka ko da an haɗu sun haɗu da baki ɗayansu, ba lalle ba ne yadda wannan gwamnatin take da mayacin cewar ita yarce akan kujerarta, to ba lalle ba ne su iya kaiwa ba, amma in dai har suka dunkule gu ɗaya, ya cewa za su iya samun wani abu na kwakwasa wanda zai iya kawo ƙasar wani canji a rayuwa. To amma lalle za su kowa da irin ra'ayin shi, ko da sun dunkule din za a kowa da irin ra'ayin shi, wannan sai ke shugaban kasa, to kaga haka ba zai iya yiwuwa ba. To in ba ta dunkule ba, ba za a kawo ma arewacin Najeriya ci gaba. Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Tashi lafiya daga Abu Ibrahim Kanti Sauki daga jihar.
Muna godiya mutanen jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da ɗaya ne daga jihar Benue, Katsina da local government.
Ina guduma a cikin shirin?
Ne abin da ya ja hankali na magana wancan maganar tsohon shugaban kasa na mana Ibrahim Badamasi Babangida. Wanda ya yi rubutu a kan marigayi ba Sani Abacha.
Na'am.
Shi wannan lokacin da sai Sani Abacha yake na kan mulki, shi na nan da ya sauka, me yasa lokacin da ya wannan rubuce-rubucen nan ba lokaci na nan da ransa? Sai da mutum ya mutu tukuna dai zai batanci, wannan batanci ne yake mu tsohon shugaban ƙasar marigayi.
Dole hankalin yan uwansu, iyalansa ya tashi, kullum su dinga mai da martani. Yau ma na ga su mai da martani. Kullum in ka buɗe takarda sai ka ga martani iyalan Sani Abacha. Sai kuma magana wannan babban bakonmu da ya magana nan, bakonmu da ya magana kan wancan shugaban majalisa da na Natasha ne ko Natasha ne. Eh, akwai wani magana da ya cikin maganganun shi da ya yi, ya tafi kai tsaye ya ba ma Natasha gaskiya akan ya ce tana ana ta akan ya ce shugaban majalisa zai kwanta da ita, amma babban bakon mu na ya tafi kai tsaye ya ba ta gaskiya, kuma bai kamata a ce ya ba ta tsaye ba ta gaskiya kai tsaye ba. Wannan magana ne mata sun sha yin irin wayannan abubuwan din. Shi bai faru da shi ba, babban bakon mu ya faru da wayansu da dama.
Sharri ne ko?
Sai kuwa eh, ya faru da wayansu ko a ba ma majalisa ba ma, a gari da sauransu ma ya sha faruwa.
Oh.
Ina faruwa mace a kunta maka shirin.
Subhanallah.
Ni ya kunta maka shirin sai an je kotu tukuna da evidence, ta kawo a shaidu da abubuwa. Yawa za ta kawo zahiri mu a gani, kotu ta tabbatar. Amma ce wai ya je kai tsaye ya ba ta gaskiyar nan, wannan wurin akwai kuskure. Sai kuma magana na uku na ƙarshe.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Akwai magana na ƙarshe guda ɗaya, akwai magana na ka ya haƙuri, ka ya haƙuri, kaka kashe, ka ya haƙuri, ka bari, akwai guda ɗaya, ka ya haƙuri, ka ya haƙuri, akwai guda ɗaya, ka ya haƙuri. Magana na ƙarshe kuma wannan na wannan wanda suke yi magana wai haɗaka ɗin nan, wanda suka yi haɗa wayan sun yi haɗaka da suke gamawa da APC, yake magana wai Rufa ya kawo shi ma ya ba da gudunmawa ba mu arewa wahala ne ko Najeriya ne. To ko dukkan su za su haɗe su Kwankwaso da shi Rufai da wancan, dukkan suka haɗe, exposure su bai kai a suwaju ba. In sun haɗe za fita musu raunin matsayi. In duka fatunan suka haɗe, duka fatunan Najeriya suka haɗe, ba za su iya kada APC ba. APC tana da exposure da za su haɗe.
Amma dai kai ɗin masoyin Tinubu ne
Eh, suna da goge da za su haye. Suna da experience da za su kawo abubuwa su wuce ba tare da ko mutanen kasa ne za su wuce da su, za su zaɓe su ba da fishi ba, ba da wani komai ba za su haye.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Ga kira na ƙarshe tare da fatan za a takaita domin lokaci ya riga kure. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina maka barka da wannan lokaci.
Kai ne mai kira na ƙarshe, kana da minti 1.
Da fatan babban bako ya zo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Allah ya koma da shi lafiya.
To ka ci saƙon 20 dai.
Dan karamar hukumar Kubo ne.
Ka sake dawowa.
Masha Allah, an to Kubo da Kwamfama.
To muna godiya, Allah bar zumunci ƙwarai da gaske.
Allah ƙara taimaka.
To amin ya Allah, mutanen Kubau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kai ne kira na ƙarshe, kana da Na kana da 'yan saƙon 35 haka.
Wa alaikum salam fata. To alhamdulillah, mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jafar da Kwanta Gora.
A to Dan Hausa, barka da shigowa, an ƙara maka minti saƙon 30.
To madalla. Abdul Fatah, dama ce da ban samu, aini dan shugaban kasa ce ni gaskiya ai da yana iya ina ya bashi masauki har mu gama azumi.
Yawwa. A nan Neja ko a Kwantagora?
A Kwantagora dama ne daban da ita shi yasa, amma ni yadda yake ni bai mallakin komai ba.
To ai ya je Neja ma fa, kaga zuwansa da yayi wajen gwamna Bago.
Eh to kaga wajen Bago ya zo da ni zai zo wuri na har a gama azumi ina tare da shi.
Gaskiya ne.
Don ni bai bata mare ba kwata kwata da yayi daidai. Ai yana ai da ya kamata mu samu haka kamar ga Buhari da ya gama mulki dan shekama ziyarar mutane. Ni ko siyasa ce ko ma dai menene, ziyarar da yake kawo mana ina ɗauka akwai alkhairi cikin ta. Na kuma gamsu da abin da yake yi. Amma shi ina so shi babban bako zan mashi wani tuni kamar maganar da yake yi akan maganar tsaro. Ai bai kamata ya ce shi wancan da aka kama don tun da ya sauka ko tun da ya ritaya bai damu bai jibacin lamarin gwamnati ba, shi yasa haka ta faru da shi. To yanzu haka ya kamata dole sai kowa ya zama ma'aikacin gwamnati kenan a Najeriya don ka samu tsaro. Kaga ya nuna cewa ya hito ne gaya mana gwamnati ke sa a yi waɗannan abubuwa. Wata wanda duk bai bi gwamnati ba, ba za a ba shi tsaro ba. Idan ka bi gwamnati to shi to wanda bai aikin gwamnati ba shi kuma wa ya kamata ya bi a ba shi tsaro? Kamar mu da ba mu yi aikin gwamnati ba kuma ba za mu yi ba. To ta ina ne kaga shi yasa ba mu da tsaro. Wanda magana tashi ta nuna min cewa yanzu akwai kam tsakanin Bangi da Mangwaro. Abdul Fata, wallahi tallahi sai ka jo da mota wai sojoji su tare ka wai ka ba su batin su da mota APC nan. A ƙarshe ko da ka barayi su zo su wasu ba su da taya babu batir. To kaga kuɗin da ake wariya na tsaro shin wai da ma wa ake ba ne? A yanzu haka motar nan yanzu za barayi za su biyo zuwa 10 sai dai su su kare kansu amma ba su kare mutane ɗauki ba.
Daga su ce ba su da batur, sai su ce ba su da taya. To kaga yanzu haka ya kamata a zauna kenan a Najeriya? Eh, a ce wai in baka bi gwamnati ba, to wani biyayya ake so a yi? Mun yi zaɓe, mun zaɓa abin da ake so mu zaɓa, kuma mun zaɓa ya kai. Sai maganar yan Rufa'i, ni Abdul Fata ɗan PDP ne. To amma ina ya tabbata maka kafa na ɗauke ta guda, na ɗauki kafa guda tukun na ɗaga ta daga ciki. Amma ban dire ba. In yau aka ce El Rufa'i ya dira a cikin mu, to ni na barta.
Shi ya ce ma bai ma kowa PDP ba, kwantar da hankalinka dan Hausa.
To alhamdulillah, buƙata ta biya, amma da ya koma to mu za mu dama za mu ita. Don komawa shi a ciki asara ne, amma ga waɗanda suka gane.
To muna godiya.
Yanzu ya koma ciki da suwa zai zo, da yake cin mutuncinta tare da suwa yake. Ina muku fata da kai Ubangiji Allah ta shukula.
Yawwa, to honorable, ka ji kira kira na.
A gurguje, a wancan wanda ya magana kan magana Natasha, babu wanda ya ce Natasha take da gaskiya ko shugaban majalisa shi yake da gaskiya. Abinda muke magana akai shine da wanda yake korafi da wanda ake korafi a kansa, kowa ya sauka akan dokin zuciya, a zo a haɗa a wani abin nan mahaɗa inda za a samu maslaha, a samu fahimta. To maganar da muka yi na tsofaffin shugabannin majalisa da wasu masu faɗa a ji a ƙasa na cewa su shigo cikin wannan lamari shine su sauke waɗannan akan wannan dokin zuciyar, shi ma kuma a samu wanda za su yi magana a sauke shi akan dokin zuciya, a zo a haɗa ba juna haƙuri don a ciyar da ƙasa gaba. So irin waɗannan al'amura, a sanin gaskiyan wannan lamari yana da wahala, kuma kamar yadda shi shugaban majalisa ɗin ya yi magana a kai, ya yi magana akan cewa dama ita wannan matsala, wannan magana tana gaban kotu, bai cika son ya yi magana sosai akan ta da abubuwa makamantar wannan ba. So amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, saboda kusan kullum ana ta hitting ɗin wannan lamari, sai da hayaki take ƙara yi, kuma yana ta da tarzoma a cikin al'amuran majalisa ɗin a ƙasa gabaki ɗaya. So akwai buƙatar a siya mazauran majalisa mutunci da kima. Sai shi wannan wanda ya magana na baya baya, wanda yake magana akan shi tsiga da muka yi magana akan cewa idan ka kalli wannan, kamar abin da nake ƙoƙarin yin magana akai shine babu bambanci tsakanin wani da wani a ƙasar nan. Misali, dan an ɗauke mutum wanda yake ɗan kasuwa ko ɗan makaranta ko wani wanda yake manomi, babu bambanci dan an ɗauke soja, kidnappers duka manufan ɗaukar su guda ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Idan an ɗauke general ɗin soja, aka ɗauke manomi a gona, duka an ɗauke mutane ne, duka rayukansu ɗaya ne, matsayin ransu guda ne. So amma bambancin a nan gurin shine status ɗin da shi wancan ya hau a rayuwa, har ya kai matsayin general na soja, har ya taka wani appointment a gidan sojan na shugaban kula da horar da NYSC na ƙasa gabaki ɗaya. So kaga akwai bambancin tsakanin matsayinsa da matsayin manomi da abubuwa makamantar wannan. So kaga shine muke magana akan cewa to idan haka kai matsayi irin wannan, samun tsaro da za a iya baka da abubuwa makamantar wannan, akwai bukatun ka maintaining ɗin relevancy da kusancinka da gwamnati da abubuwa makamantar wannan. Amma ba wai yana nufin akan cewa dan baka da kusanci a gwamnati baka da haki akan cewa gwamnati ta baka kariya da abubuwa makamantar wannan ba. Makasudin samun gwamnati shine ta kula da rayuka da dukiyoyin al'umma gabaki.
To wata haka yake, har muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Fatima Muhammad Mudi, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Muhammad Buhun Kararan Abuja, mai masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, mai shiri da fashin baki a al'amura na yau da kullum, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.